Saboda duk inda muka ga mu'minin sun yi nan gaba ɗaya ijma'i, to wajibi ne mu bi su. Sai ce wal i'timadu al masadir thalathati al ma'sumati, dogaro ga waɗannan tuwasu na ilimi guda uku, al kitabu was sunnatu wal ijma'u, huwa asasu dinil islam. To da na addinin musulunci ya samu asali. Kaga shi duk wanda yazo yana suka ɗaya daga cikin su, kai ka san addini yake so ya rusa. Kamar abin da yake ta faruwa yanzu a majalisai, wanda social media na ta ɗauka kuma ta shigar da jahilai cikin tattaunawa. Wannan hadisi ba mu yadda da ingancinsa ba saboda hankali bai ɗaukar abin da ya kawo. Wannan hadisi ya taɓa martaban masu martaba. Wannan hadisi gashi nan gashi nan da sauransu. Abin da magabata suke la'akari da shi, shin ya tabbata? In ya tabbata, miƙa mai hankalinka shi gwada ma abin da addini. Domin ƙur'ani ma in ka ce za ka yi amfani da hankalinka kaɗai, babu ilimi, babu malamai a ciki, to akwai abubuwa da yawa da ba za ka iya karɓar su ba. To yanzu shakkun ya fara, an fara kai shi ga aya. In kun ji wani yana cewa wai Sayyidina Umar, to suratul Ahzabi fa, suratul Qitali fa, wuraren da Allah ta'ala ya yi ma manzo tsokaci akan wani abu, afallahu anka, suratul Tauba, lima azinta lahu, ma kana lin nabi wal ladina amanu an yasa. So abin da kake kallo a hadisi akwai shi a aya, amma gurɓatattar zuciya gare ka. Na yi neman wannan hadisin da inda aka jingina shi ga Sayyidina Umar akan cewa ya yi bulala ga wanda yake yawan karanta Abasa da wannan ma'anar, ban same shi ba sai cikin Qutul Qulub, wani littafi ne na yan ɗariƙa, Qutul Qulub. Amma haƙiƙani inda aka rawaito shi da isnadi mai rauni ma, abinda aka ce saboda ya kuke ma Abasa wata walla ta yi ma mutane tsawo sun kai ƙara. To shi da yake mai tunanin ƙila mai Qutul Qulub ne ko wani ne yana tunanin to ai Abasa wata walla annabi ne ake ma wanka da kaman jirwai, don haka bai kamata ana yawan karanta ta. La ilaha illa in nace duk da kullum suna karanta Abasa wata walla, na yi laifi? Babu ayat da ke ci mutuncin manzo, haka babu ingantaccen hadisin da ke ci mutuncin manzo, sai da kwakwalwarka ta ci mutuncin manzo da naka tunani, saboda kai baka san hakikanin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Wanda ya ce min, don Allah Malam Mansur, wallahi muna ganin darajar ka, don Allah ka rinka cire bakinka ga abubuwa masu rikici. Ne ce kamar magana Triumph, ce to yau Triumph muna da irin sa. Yanzu wannan fitinar ta masussukiya da ta bayyana, in ban da Triumph da yadda yake zakulo wannan abubuwan, ai in suka taru ɓannan da za a yi tana da yawa. Ba kuwa ke lokacin zai je ya saurari masussukatul kazzabi ba, ko kuwa da wani lokaci ba kowa kuma ke iya mai da martanin ba, amma a kullum ya darasi sai ya mai da masa martani, kuma alhamdulillah hankula suna kamawa, ilimi na bayyana, mutane na ganewa. To shikenan duk an zo an masa ƙarya da ƙazafi sai mu ƙyale shi? Ba daidai ba ne. Za mu tsaya kan wannan. Ya ce wayar take zuwa al'usul taliya, wannan tuwasun na musulunci guda uku sun dogara kan waɗannan asullai guda uku. Al'asul al'awwal ta'zimun nusus shar'iyya wal inqiyad laha. Da farko zan nasi na da girma a gurinka. To ka ji abin da ba a koya ma mahi yawan masu waɗannan maganganun ba, girmama nassin addini. Za ka ce ni dai in nayi na ga hankali na bai ɗauka, kawai sai in jefa ma Buhari abinsa. Sai mu ce shi ma Hafsu da ya ruwaito mana kira Qur'ani, wasu ayoyi in kaga baka gane ba sai ka jefa ma Hafsu abinsa. Oh, na wai Hafsu ba kirkiro waye ba, ruwaito waye daga magabatan shi, daga magabatan shi, daga manzo Allah. Haka shi ma Buhari ba kirkiro waye ba, ruwaito waye daga magabatan shi, daga magabatan shi, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bai halalta baka da ilimi kai magana ilimi, wanda wannan yana cikin abubuwan da musulunci tsananta a kai, kuma yana cikin abin da yau zamanin social media mutane suka fi fadawa a cikin tarkonsa. Kullum muna samun irinsu. Wani kawai sharɓo wata magana daga wani malami, da wani rabin malami, da wani kwatan malami, da wani sulusin malami, da wani ushurin malami, da wani muna malam wanda ba malami ba, sharɓo ta kawai ya zo ya ta jayayya, ya yi ta fitina. Da asubahin yau mun yi dogon jaya da wani akan wasu hadisai.
Wallahi yana ga wannan hadisan kila ko shekara 400 ba su yi ba, don da babu wannan hitinar da hadisan suka kawo. Sai ni ci to kila ko cikin Qur'ani akwai ayoyin da ba su shekara 400 ba, duk hadisin da annan akwai ayar da ta yi daidai da shi. A'a, ba ka ganin shi Qur'ani duk duniya ta yadda cewa daidai yake da ko hadisai duk duniya ta masu imani ta yadda daidai suke inda ingantattu ne. Abu kai ta jayayya ba. To amma matsala ita ce jayayya da jahili ba ta da riba wallahi. Saboda iya ɓaro wata magana sai kanka ya buga, ka rasa ya za ka yi, saboda shi ba bisa hanya yake ba, daman ba kan titi yake taya ba, shi raɓi-raɓi ne yake. To wannan na cikin manya-manyan abubuwan da musulunci koya mana cewa kar ka yi magana sai kana da ilimi. To ko da ana gani na malam, eh, ko da ana ganin ka malam, ta fi kowa sanin kanka. Yi magana abin da kana da ilimi a kansa. Malami ne fa zai sa rawani, ya sa alkyabba, ya zauna yana fatawa, a tambaye shi faɗi abin da duk duniya ba wanda ya taɓa faɗinsa. Ya yi fatawar da babu ta a littattafan fiƙihu, babu ta a littattafan aƙida, babu ta a littattafan tarihi, babu ta a littattafan luga, babu ta a ko'ina, shi ya ƙago a bassa kuma ya yi tsaye ya jaye a kanta. To alƙawar alallahi bila ilmin hatsari gare shi. Malamai sun ce da Allah ya jera zunubai mataki bai ya ɗora su, sai ce kul inna ma harama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan, mataki na ƙasa ƙasa kenan. Wal isma sai ɗaga sama, wal baghy bi ghairi al haqqi ƙara ɗaga sama, wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultanan, shirka na huɗu kenan. Sai ce wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun, ku faɗi abin da ba ku sani ba akan Ubangiji ya fi hatsari akan ma shirka ita kanta. To don haka wajibi ne mutane su shiga taitayensu. Na ga wani shekaran jiya ya posting ga Facebook, ya ce wai a ce wai sha'anin addini na ba zan sa baki ba, ni akwai abin da ya dame ni kamar addini na. Ba maganan abin da ya dame ka ne, magana abin da ka sani ne. Baka sani ba don me za ka magana? Magabata a da, la adri Allahu a'lam, tana da yawa ga bakinsu, amma ta karanta a yanzu. To amma Ibn Mas'ud ya riga ya gama sanar da mu bayanin, ya ce innakum lafi zamanin kasirun ulama'u ko kasirun fuqaha'u qalilun khutaba, wa sayati ala nasi zamanun kasirun khutaba'u qalilun fuqaha'u. Kuna cikin zamani wanda malamai na nan birjik, amma masu hawan minbari yan kaɗan ne. Za a cimma inda malamai sun karanta amma masu hawan minbari sun yawa. Kamar yana kallon wannan mimbari na waya da muke kansa yanzu, tun ya samu wasu 'yan littafai ya kara bayan shi, ya shige ɗakin shi, ya sai tripod, kuke ce mata ko? Tripod, ya kafa kyamara, kana ganin sa yana haka ya danno sai ya zo inna alhamdulillah. Muhammadu Ghazali al-Misri, ba Abu Hamid wancan mai yawon Ulumuddin, ya ce wai ya je wani gari ya ga mutane, ya ga masu karatu a kwana 4, ya ce ran Talata suke fara zuwa makaranta, ran Laraba su daddake, Alhamis su fara yawon wa'azi, ya ce ran Juma'a su bari su zagi mutane. Shortcut. To akwai wanda fa gaba ɗaya zamansa gaban malami ya yi karatu in ka tattara bai yi awa 2000 ba, amma ya zama malami. Gaba ɗaya bai yi awa 2000 gaban malamai ba, amma ya zama malami. In ka ce littafi nawa ke cikin kansa wanda ya hardace na addini, misali a tuwasun addini, a aqida wani littafi ka hardace, a fiqihu wani littafi ka hardace, a lugha wani littafi ka hardace, a hadisi wani littafi ka hardace, ka jero ka jero. A da malamai suna lissafa ɗaruruwan littafai, a yau sai ka samu wanda ko littafi 5 lafiyayyu bai hardace ba, amma fa shirye ke jayayya da kowane malami a duniya. Ba kowane malami a Najeriya ba, kowane malami a duniya. Yana ma'aikata kai ko Bin Baz, kai ko Usaini, kai ko Ibnu Taymiyya. Ibnu Taymiyya da in aka tsare ka ka karance littafansa kadai fitina ce ba ya karama ba, kai ko shi. Akwai damuwa jama'a. Wannan akan sa muka kwana. Za.
Za mu tashi daga matsala ta huɗu